Wannan ayoyi da muka karanta kusan ci gaba ne da abin da muka karanta a jiya. Yadda Allah yake jawo hankalin masu yin musu ranar alkiyama ko masu ƙaryata cewa Alkur'ani daga wajen Allah yake, ko kuma suke musanta manzancin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ce: "Qul", ka faɗa ya Rasulullah, ka faɗa waɗannan masu inkarin cewa idan mutane suka mutu za a tashe su, za a yi musu hisabi. Ka ce da su: "Siru fil ard", ku tafi a ban ƙasa, mana ku tafi a cikin sassa na duniya. Fanzuru, ku yi duba mana, kaifa ba da al-khalq, yaya Allah ya fara da halitta. Ku yi duba ku ga inda Allah ya fara da halitta, wanda a cikin yawon da za ku yi, za ku sha ban mamaki ta al'amura da dama. Za ku samu wasu mutane tuni ma Allah ya halakar da su. Za ku samu wasu mutane suna da bambanci wajen harshe da wajen launi da wajen ɗabi'u. Duk za ka sami irin waɗannan. Za ku samu labarurruka na al'umma. Nan za ku taɓa tabbatarwa da iko na Allah Ta'ala, wanda wannan iko nasa shi zai bayu ku kaɗaita shi da ibada, ku haɗa shi da kowa. Thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah. Sannan kuma Allah Ta'ala shine zai farar da halitta farawa ta biyu. Ma'ana, thumma Allahu Ta'ala yunshi'u, shine yake yin halitta ta farko, kuma shine zai yi halitta ta ƙarshe. Kamar ana so a nuna mutum cewa wanda ya halitta ta farko ba tare da ya halitta ta farko daga babu, to don kuma ta ya dawo da ita, wannan ai ba zai zama kuma abin inkari ba. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Hakika Allah mai iko ne a bisa duka, akan dukkan komai. Yana daga cikin ikonsa shine ya dawo da halitta bayan ta ƙare, ya dawo da rai a halitta bayan kuma ya ɗauke numfashinta. Yu'adhibu man yasha wa yarhamu man yasha. Wannan aya kuma Allah yana faɗa mana dalilin da yasa Allah zai tayar da halitta don yi mata hisabi. Bayan halittu Allah ya an ɗauke numfashinsu, to waɗannan halittu da Allah zai tada alkiyama, me yasa Allah zai tada alkiyama? Saboda wannan yu'adhibu man yasha wa yarhamu man yasha. Domin ta alkiyama ya ce Allah zai azabtar da wanda ya so da adalcin nan nasa. Su ne wa? Su ne waɗanda suka fanɗare masa, ba su masa biyayya ba. Wa yarhamu man yasha, zai ji kan wanda ya so da falalan nan tasa. Su waye? Su ne muminai waɗanda suka yi imani da shi, suka kaɗaita shi da ibada, suka yi masa da'a. Wa ilaihi tuqlabun, kuma gare shi ake komar da ku. Ga Allah za a komar da dukkanin halittu gaba ki ɗaya. Wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wala fis sama. Kuma ku ba za ku tsere wa Ubangiji ba fil ardi, a sama ne, fil ardi, a ƙasa, wala fis sama, ko kuma a sama. Mana halitta, babu wani abin halitta da zai iya tsere wa Ubangiji ko kuma ya gagari Ubangiji, ya tsere masa a ƙasa ko ya tsere masa a sama, ko ya gagara Allah a sama yake ko ya gagara Allah a ƙasa yake, babu wannan. Babu wannan. Ba za ku gagari Ubangiji ba, ko a sama ko a ƙasa. Wannan akwai tsoratarwa ƙwarai da gaske. Domin duk inda bawa yake, to Allah yana da iko akan nan nasa. Wani inda bawa yake, Allah zai kama shi, yi masa azaba. Domin duk inda za ka je ka tsira ma, ai halittar Allah ce kuma za ka je. Babu abin da ke gagarar Ubangiji, a sama ne ko a ƙasa ne, shi duk ɗaya ne a wajensa. Bisa akwai wani bawan Allah da ya ba mutane mamaki, malami ne. Ana tafiya a jirgi, Jirgi sai samu matsala. Har ya dinga ɗan tangal-tangal haka. Aka taba kuma aka tabbatar kan cewa in ba kiyaye wa Allah ba ana iya halaka. To amma shi wannan ba kowa ya rikice. Wani wasu na zikiri, wasu suna kuka, wasu suna ihu. Amma shi ko aga wani bawan Allah ko motsawa bai ba. Yana ta kallon mutane kamar babu abin da ya faru. To sai bayan an sauka ya zo yana karatu sai aka tambaye shi, malam, wai ana mamakin kai da ana kaza? Yace to menene? Ai da can din da nan din duk ɗaya ne wajen Allah. Yace ai ba bambanci. Yace a can din da ake sama ake ganin kamar za a mutu. Kudurar Allah ce, abin da ya so shi zai yi. Nan din ma yanzu da muke zaune a dan zauren ƙasa ba abin nan. Shi ma abin da Allah ya ga dama ba wanda zai iya hana shi. In a can ya niyya kama ka, a can zai kama ka. A can zai ɗauki numfashinka. In a nan babu nan ya, to a nan ma zai ɗauki numfashinka. Haka lamarin Allah yake. Ba wanda ya gagara Allah. Kuma ba a yi wa Allah dabara. Amin.
Amin. Allah cikin
Akwai, na taɓa jin wani malami a Saudiya ya hutuba. A hutuba ya ba da wani labari na ban mamaki. Cewa idan ajalin bawa ya zo, to Allah ba inda Allah baya kama bawa. Yace a nan ƙasar Saudiya, ɗalibi yana karatu a Turai, ƙasashen Europe. To sai zo hutu, sai yake so zai koma. Sai uwar ba ta so ya koma. Tana so ya ƙara kwanaki tunda dai akwai ragowar kwanaki. Shi kuma yaron ya dage cewa shi ya fi son ya koma saboda kada kuma ya je ya ƙurewa lokaci. Ita kuma tana kan tana ganin gwanda ya zauna. Saboda haka to a ranar da zai tafi sai yana bacci, sai ta ƙi tashinsa daga baccin. Ma'ana har lokaci ya yi, har jirgi ya tashi. Har jirgi ya tashi. Dama ita ta ƙi tashinsa don me? Don kada ya samu, don wannan jirgin ya tafi, dole sai ya ƙara kwanaki. To sai ta fita waje kasuwa. Tana fita, ta ji labari, sai labari sanarwa a rediyo cewa jirgi da ya tashi je zai tafi ƙasa ga kaza, ya kama wuta a hanya, a sama, ya yi hatsari. Duk ɗan jirgin babu wanda ya sha, duk sun mutu. Jirgin da ɗanta zai shiga kenan. Sai ta dawo gida a guje, tana so ta yi wa ɗanta bishara. Tana shiga ɗakin, ta daki da ke shi ma ya mutu. Ashe da can ɗin da nan ashe duk ɗaya ne.
Allahu Akbar. Allah.
Ashe yanda su inda su rayu, inda su ba za su kwana ba, ashe shi ba zai kwana ba. Wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wala fis sama. Kuma duk da cewa wannan ana bayani akan ranar alkiyama. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Ba ku da wani masoyi majibincin al'amari wanda zai kare ku daga wani bala'i ko abin ƙi. Wala nasirin, ba ku da wani mataimaki wanda zai hana a yi muku azaba min dunillahi in ban da Allah. Yasa ya kamata a san Allah, kiyaye Allah. Domin shi ne wanda yake ya fi kowa ƙarfi. Shi ne in ya jibanci al'amuranka zai kare ka, to ka tsira. Wallazina kafaru bi ayatillah, waɗanda suka kafirce wa ayoyin Allah, wa liqa'ihi, suka kafirce wa gamuwa da Allah, suka yi inkarin Alqur'ani, suka yi inkarin ranar tashin alkiyama. Ula'ika ya'isu min rahmati, waɗannan su ne waɗanda za su ɗebe ƙauna ga rahmar Allah. Ma'ana ranar lahira za su ɗebe ƙauna, ko sun san ba za su samu rahmar Allah domin babu imani. An ƙaryata Alƙur'ani, an kuma ƙaryata ranar alkiyama. To waɗannan su ne masu ɗebe ƙauna ga rahmar Allah, ba za su samu rahmar Allah. Wannan aya tana nuna mana hatsarin ƙaryata Alƙur'ani ko hatsarin ƙaryata ranar tashin alkiyama. Wanda ya ƙaryata wannan, to wannan ranar alkiyama ba shi sai dole ɗebe ƙauna. Babu wata hanya da zai bi ya samu rahmar Allah. Allah ba zai samu aljanna ba, ba zai samu ceto masu ceto ba, don babu imani. Wa ula'ika lahum azabun alim. Kuma waɗannan lahum azabun alim, azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su. Ubangiji Allah ya kare mu.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم
Yasha.
يعذب من يشاء ويرحم من يشاء.
Wa ilayhi tuqlabun.
وإليه تقلبون.
وما أنتم بمعجزين في الأرض